Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wa salamani ala rasulillah ma qala abdun rabiyallah. Bayan haka, yan uwa musulmi masu azumi, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan makaranta ta Ramadanu, wadda muke tattaunawa akan ƙofofin ayyuka na alkhairai da ake nema ga ɗan uwa musulmi mai azumi ya ribata a cikin wannan wata, a cikin waɗannan 'yan kwanaki da suka rage mana. Alhamdulillahi, a maganganun da muka yi a baya mun yi bayani akan waɗannan ƙofofi guda 57, wanda muka ce ƙofofi ne har guda 70 har da ɗoriya ma, wanda insha Allahu za mu ƙarƙare su a wannan mako. Abin da ya rage shine wato ƙofa ta 58. A ƙofa ta 58 daga cikin ƙofofin ayyuka na alkhairi a watan Ramadanu shine ƙoƙarin kyautata wa maƙoci, a kyautata wa maƙota abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, a aika, a zauna kuma da maƙota lafiya. Duk wani abu da zai zama dai ihsani tsakaninka da maƙocinka, to lallai idan a baya a Ramadanu ana yi, to a ninka a Ramadanu. Yana daga ƙofar aikin alkhairi a Ramadanu zaman lafiya da maƙoci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya zamo yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, to ya girmama maƙocinsa. Saboda haka maƙoci ba abin wulakantawa ba ne a kodayaushe, maƙoci abin girmamawa ne, maƙoci abin kyautatawa ne gare shi, to musamman kuma a wata na Ramadanu. Ƙofa ta 50 da wato 59 shine ƙoƙarin mai da dukkanin abin da ya zama kayi na zalunci, abin da yake raddul mazalim. Idan akwai wani haƙƙi na wasu bayin Allah a wuyanka, kai ƙoƙarin mai da musu wannan haƙƙin. Ka nemi halattawa ga ma'abota haƙoƙi idan akwai wanda ka zalunta a baya dangane ga wasu haƙoƙinsu waɗanda wannan haƙƙin ba zai iya mayuwa ba, to kai ƙoƙarin neman halatta wannan haƙoƙi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake da wani zalunci da yayi ga ɗan uwansa, to ya nemi halattawa daga wannan zalunci tun gabanin ranar da babu dinare babu azurfa da zai biya wannan haƙƙi da yake kansa. Sai dai idan yana da wani aiki mai kyawu, aka ɗauki wannan aikin nasa a bayar zuwa ga waɗanda ya zalunta ɗin. In kuma babu ma mai kyawun, to su a ɗebo nasu ayyukan munana a lafta akan nasu aikin. Saboda haka wajibi ne yan uwa mai raddul mazalimi a dukkanin lokutanmu na rayuwa, musamman kuma a ainihin watan Ramadanu, domin mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da bayin Allah, ta yadda Ubangiji subhanahu ta'ala zai farin ciki da mu. Allah zai karɓi dukkanin ibadun da muka aikata a wannan watan na Ramadanu, mu samu shiga cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala yake yantawa. Ƙofa ta 60 daga cikin waɗannan ƙofofi na ayyukan alkhairi a Ramadanu shine ƙoƙarin duk sanda ka samu kanka wani tsotsayi ya sa ka aikata abin da yake mai muni a shari'a, ka aikata wani abu wanda yake na saban Allah, to maza maza ka tuba zuwa ga Allah, maza maza kuma ka biyar masa da aikin da yake mai kyau. Dan manzo Allah saba ina cewa ka ji tsoron Allah a duk inda kake, sannan ka biyar wa aikin da yake mummuna da aikin da yake kyakkyawa, wanda wannan aikin kyakkyawan sai ya zama ya shafi maka wancan mummuna din. Ƙofa ta 61 daga ƙofofin ayyukan alkhairi a Ramadanu shine ƙoƙarin ba da amana ga duk wanda ya amince maka, ya baka amana, to kai ƙoƙarin mai da amanan nan zuwa gare shi daidai yadda ya baka. Kar ka yadda ka ci amana, kar ka yadda ka ci amana. Ina daga wanda Allah subhanahu wataala yake fushi da shi, maci amana. To dan haka ko duk wanda ko Allah ya fushi da shi a Ramadanu, ba zai shiga cikin waɗanda ko Allah subhanahu wataala yake gafartawa ba, ba zai shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala yake yantawa ba. Sannan ka zama mai cikawa da alƙawari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu imani ga wanda babu amana gare shi.
Hakanan kuma babu riko da addini ga wanda baya kula da cika alkawari. Saboda haka Ramadanu wata ne na wato kula da amana, wata ne na cika alkawari. Yana daga waɗannan ƙofofi na ayyukan alkhairi a Ramadanu. Ƙofa ta 62 shine ƙoƙarin tausaya wa ƙananan yara da kuma ƙoƙarin girmama manya. Wajibi ne mu san girman manyanmu, mu daɗa girmama su fiye da yadda muke girmama su a wajen Ramadanu. Kar mu rena manya, kar mu wulaƙanta manyanmu. Hakanan yaranmu, kar mu zalunce su. A tausaya wa yara, a jikan yara. Wata Ramadanu wata ne dama na jin kai ga baki ɗaya, wata ne na biyayya. To mu kyautata zuwa ga magabatanmu, mu kuma tausaya zuwa ga ƙanananmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin wanda bai tausaya wa ƙanananmu ba, ma'ana ƙananan yaranmu bai tausaya musu ba, bai kuma san haƙƙin manya ba, manzon Allah sama ya ce baya tare da mu. Saboda haka tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine girmama manya da kuma tausayawa ƙanana. Don haka yana daga cikin ƙofofin ayyukan alkhairi a wannan wata na Ramadanu ƙoƙarin girmama manya da tausayawa ƙananan yara. Ƙofa ta 63 shine wato ainihin tarahumi tsakanin mutane da himmantuwa da al'amuran mutane mutukar iko. Duk abin da ka san za ka aikata wanda zai amfani al'umma a Ramadanu, to ka shagaltu da wannan abubuwa. Kai zama mai hidima, hadim ga ainihin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya sami ikon ya taimaki dan uwansa, ya amfani dan uwansa, to ya amfani dan uwan nan nasa. Kofa ta 64 daga kofofin Ramadanu, kofofin ayyukan alkhairi a Ramadanu shine ainihin kawaici. Kar ka dinka yawan surutu baratatatata mara amfani, mutukar ba ambaton Allah za ka yi ba, ba karatun Alkur'ani za ka yi ba, ba zikiri za ka yi ba, ba wata kalma za ka faɗa wanda za ta amfane ka ko ta amfani ɗan uwanka ko ta amfani ma ɗan uwa musulmi ga baki ɗaya ba. To ana son karanta magana. Karantar magana a watan Ramadanu shi ma ƙofa ce daga cikin ƙofofin ayyukan alkhairi da ake buƙata mai azumi ya aikata shi a Ramadanu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya zamo yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya kawaita ya kawai. To wannan kawaitar ma aiki ne na alkhairi, imtisali ne na umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma lada bawa yake samu. Ƙofa ta 65 daga ƙofofin ayyukan alkhairi a Ramadanu shine ƙoƙarin kare mutuncin mutane. Kai ƙoƙarin kare mutuncin mutane, kai karka keta mutuncin wani, kuma karka bari a keta mutuncin ɗan uwanka musulmi. Wannan ƙofa ce daga cikin ƙofofin ayyukan alkhairi a Ramadanu. Domin manzo Allah yana cewa duk wanda ya kare wa ɗan uwansa musulmi mutuncinsa, shi ma Allah zai kare wutar jahannama ga barin fuskar sa ranar alkiyama. Saboda haka karka yadda a ci mutuncin wani, kuma kai ma kuma karka ci mutuncin wani, kuma kar a haɗu da kai a ci mutuncin wani. A ƙofa ta 66 daga ƙofofin ayyukan alkhairi a Ramadanu shine zuciyarka ta zama wankakkiya tsakaninka da 'yan uwanka musulmi. Kar ki zama akwai gaba ko kullaci ko haƙo ko ƙiyayya ga wani ɗan uwanka musulmi a wannan wata na Ramadan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tuftahu abwabul janna yawmal ithnain wal hamis. Manzo Allah ya ce ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis. Sai Allah ya gafara li kulli abdullahi shirku billahi shay'a. Za a yi gafara ga dukkanin bawan da baya shirka da Allah. Manzo Allah ya ce illa rajulan kana bainahu wa bain akihi shahna. In kaga wanda Allah ba zai masa gafara ba a wannan wata na Ramadanu, sai mutumin da ya zama akwai gaba, akwai kiyayya tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi. To shi baya daga cikin waɗanda Allah zai wa gafara, baya daga cikin waɗanda Allah zai wa wannan rahama din. Fa yuqalu unzuru hadaini hatta yasdaliha. Sai a ce a waɗannan dai ku saurara sai san da suka yi sulhu, sai san da suka gyara tsakaninsu. Saboda haka idan har Ramadanu zai fita ba su yi sulhu ba a tsakaninsu, to ba su samu shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala yake gafartawa ba, ba su shiga wanda Allah yake wa rahama ba a cikin wannan wata na Ramadan. A ƙofa ta 67 daga ƙofofin ayyukan alkhairi a Ramadanu shine ƙoƙarin yin adalci tsakanin mutane. Kar ka danne wani dan ka ɗora wani a kansa.
Kai ƙoƙarin adalci, tsaye da adalci akan kanka, tsaye da adalci a cikin iyalinka, tsaye da adalci a cikin waɗanda kake shugabanta, tsaye da adalci ga kowa. Wannan ƙofa ce ta ƙofo daga cikin ƙofofin ayyukan alkhairi a wannan wata na ainihin Ramadan. A manzo zama yana cewa duk wata gaba ta mutane akwai sarƙa kowace gaba. Duk ranar da za ta bullo, da rana ta bullo a cikinta, duk wani yini da rana ta bullo a cikinta, mutum ya zama ya yi adalci tsakanin mutane guda biyu, manzo Allah sama ya ce sadaka ce. A kullum in zaka ce tsakanin wani da wani ba ana rigima, ka dai tsakanin su kai adalci, to manzo Allah sama ya ce wannan sadaka ce mai zaman kanta. To saboda haka watan Ramadanu wata ne na adalci. A yi ƙoƙari duk abin da zai zo gabanka, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi hukunci da adalci. A ƙofa ta 68 daga ƙofofin ayyukan alkhairi a Ramadanu shine amsawa mai gayyata zuwa ga aiki na alkhairi. Sawa'un an gayyace ka wani shan ruwa ne, a'a an gayyace ka wata hatama ce ta Alkur'ani, ko an gayyace ka wata hatama ce ta saukar wani littafi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai duk dai abin da zai zama dai alkhairi ne aka gayyaci bawa, kuma yana da ikon da zai je, kuma ya san wannan abin da za a aikata a gurin nan alkhairi ne, to yayi ƙoƙarin amsa wannan gayyata. Shi yana daga ƙofa daga cikin waɗannan ƙofofi na alkhairi. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin wato bawa mabaraci, shi ma ƙofa ce cikin ƙofofin alkhairi. Wanda ya barata gare ka, ya nemi taimako, kana da abin da zaka taimaka masa, to yi ƙoƙari ka taimaka masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man da akum fa ajibuhu, duk wanda ya gayyace ku, ku amsa masa. Saboda haka an gayyace ka zuwa ga alkhairi, to babu alkhairi irin a ce za a yi katama ta Alkur'ani, za a yi saukar tafsiri, za a yi ainihin sauka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a wata faɗakarwa da ake yi a Ramadanu, to an zo za a yi katamar wannan ainihin faɗakarwa, a gayyace ka, a kyautata maka zato cewa kai kana daga wanda ya cancanta ya halarci wannan guri. To mutukar akwai dama, wajibi a yi ƙoƙari a amsa wannan gayyata. Sannan manzo Allah yana cewa duk wanda ya aikata muku alkhairi, ku yi masa mukafa'a, ma'ana ku yi masa sakayya. Sawa'un wani ne ya aiko maka da ya shinkafa, to shikenan, Bahaushe ma kan ce ya kyauta tukuci. Dan abin da Allah ya hore, 5 ce 10, ya zama an bayar daidai gwargwadon ikonka. In babu damar da za a yi mukafa'ar, to a yi addu'a, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara arziki. To saboda haka duk waɗannan ayyuka ne na alkhairi ko ga kowa, babu ƙofar da wani bawa aka toshe masa aka ce ba zai samu shiga cikin wannan ƙofa ba, sawa'un baka aka yi ko kai ka bayar din. Ƙofar ta 69 shine godewa alkhairi nan da muka faɗa, da yin ƙoƙarin yin sakayya akan wannan alkhairi. In an bayar, ka yi godiya, inda dama a yi sakayya din. In babu damar da za a yi sakayya da wani alkhairi da za a yi shi ma za a mayar, to manzala sama ina cewa to yayi godiya, shine yayi yabo ga wanda yi masa wannan alkhairi din. Manzala ya ce wannan ma wato godiya ce, bayar da godiya ce. Amma idan ya ɓoye, to kuma yayi butulci. A ƙofa ta 70 shine ƙoƙarin ijtihadi, ƙoƙari ƙara zage dantse a cikin 10 na ƙarshen Ramadanu. Duk waɗannan ayyuka na alkhairi da ake ta aikatawa a Ramadanu, a Ramadanu, a Ramadanu, ana san a ruɓanya su fiye da yadda da ake yin su a wajen Ramadanu. To da zarar kuma an ce goman ƙarshe ta zo, to kuma abin da ake nema ruɓanya duk irin aikin da kai a baya. Domin haka Allah subhanahu ta'ala yake ruɓanya waɗanda ya yanta a ainihin baya, tun daga farkon Ramadanu har zuwa ainihin 20 ga Ramadanu. Allah subhanahu ta'ala a kullum yana da bayin da yake yantawa. Amma da zarar an ce goman ƙarshe ta yi, to Allah subhanahu ta'ala yakan ruɓanya adadin waɗanda aka yanta a baya. A kowace rana Allah yakan yanta adadin waɗannan mutane. Saboda haka idan baka shiga a can ba, to ga kuma sanda Allah yake bonanza, to wajibi bawa shi ma idada zagi dantse domin iga ya samu rabauta da cikin shiga waɗannan da Allah subhanahu ta'ala yake gafartawa, waɗanda Allah yake jin kansu, waɗanda Allah subhanahu ta'ala yake yantawa. Ya inganta cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshe na Ramadanu ya shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan raya dararen wannan goman ƙarshe, yakan wana ƙarawa, domin ina raya duk dare, duk dare ma manzon Allah raya shi ke yi, amma manzon Allah sama yakan ƙara himma fiye da yadda da yake yi. Sannan har ma yakan farkar da iyalinsa, itashi iyali Haka ake yi, kar a basu su ma suna kwance, kai kaɗai kana ibada. A'a, a tashi iyali baki ɗaya, i zama da su za a yi ta ibada, a yi ta raye dare, sawa'un na filfili ne, a'a karatun Alkur'ani ne, zikiri ne, salati ga manzon Allah, duk wani aiki na alkhairi idan za a iya raye dare da shi, to i zama an raye dare tare da iyali. Sannan manzon Allah yakan ɗaure kwarjallansa, wanda wasu malaman suka ce wannan kinaya ce ga barin ga cewa Annabi sama yakan nesaci mata, ma'ana yakan shagaltu da ainihin waɗannan ibadu. Ila kuma a'a, wato ya cewa ina zagi dantse, wato ina ɗora kwarjalle, ma'ana yana ƙara zagi dantse, kamar yadda Bahaushe ya ce ya zagi dantse, ma'ana yakan ƙara himma akan himmarsa ta baya. To wannan shine shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ainihin wannan goman ƙarshe na Ramadanu, domin neman dacewa da daren Lailatul Qadari. Abu na 71, ma'ana ƙofa ta 71 daga cikin ƙofofin alkhairai na Ramadanu, shine tsayawa daren Lailatul Qadar ɗin nan. Manzo sama ya faɗa, ya ce a neme shi a cikin wuturi na wato goman ƙarshe na Ramadanu. To duk wannan wuturi na goman ƙarshe a tsaya a ƙara himma fiye da sauran himman ma da aka yi a cikin goman ƙarshe ɗin ma a duk wuturi, domin neman dacewa da daren Lailatul Qadari, wanda Allah ya ce Lailatul Qadari khairun min alfi shahri. Shi wannan dare yayi daidai da shekara 82 da wata 6 ma. Saboda haka idan Allah ya sa bawa ya dace da wannan daren Lailatul Qadari yana mai bautar Allah subhanahu wataala, to ya dace da ibada ta waɗannan shekaru da muka ambata da waɗannan watanni. Saboda haka lalle yan uwa, wani lokacin ƙarshe ba lokaci ne na bacci ba, lokaci ne na bawa ya ribaci wannan alkhairai. Goma ƙarshe ne, ba wata ƙila ma tara ne ma, za ka ga kamar yanzu shuhu shuhu ba za su zo su shige. To kar i zama cewa ka yi sake, kar i zama cewa ka yi nawa, kar i zama cewa ka tafi da daren naka a cikin wato abubuwa marasa amfani, a cikin majalisa ta hira, a cikin hayaniya, a cikin kalle-kalle masu na shirme da wasu abubuwa waɗanda za a kashe daren ba a tare da an raya shi da ibadan nan da za a gyara tsakani da Allah ba, a samu alkhairin da za a samu tsira a duniya, a sami tsira a lahira. Saboda haka waɗannan darare darare ne masu tsada a cikin rayuwa, babu kamar su. Kamar wannan daren Lailatul Qadari dare ne wanda babu kamar sa. Saboda haka manzala sama ya faɗi cewa a kowanne ainihin Ramadanu akwai wannan daren Lailatul Qadari a kowanne Ramadanu. Saboda haka lalle ne mu ƙoƙarin ribatar wannan dare, yan uwa, Allah ya datar da mu da shi. A ƙofa ta 72 daga ƙofofin aikin alkhairi a Ramadanu shine kai ƙoƙarin yin itikafi a cikin goman ƙarshe ɗin nan, kamar yadda manzo Allah sama ya zama yana yi itikafi ashar al-awakir min Ramadan. Manzo Allah ya kasance yana itikafin goman ƙarshe ga Ramadan, shine lazimtar masallaci da nufin yin ibada akalla wato ainihin wato kwana da yini shine akallan sa. Kuma ana yin kwana 10 ko kwana 3 gwargwadon abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hore wa bawa, domin ƙara kusanci zuwa ga Allah da kuma neman yardar Allah da neman gafarar Allah da neman rahamar Allah da neman kuma dacewa da daren Lailatul Qadari. To saboda haka yana daga ƙofofi daga cikin ƙofofin aikin alkhairi, ma'ana ƙofar daga cikin ƙofofin aikin alkhairi a Ramadanu shine ƙoƙarin yin wannan aiki na wato itikafi a Ramadanu. A ƙofa ta 73 shine ƙoƙarin ba da zakar fitiri a lokacinta. Da zarar an ce an ga wata, to zakar fitiri ta lazima a bisa dukkanin wanda ta lazumcewa shi musulmi ga dukkanin wanda ciyarwarsa take lazumce masa na 'ya'ya da mata. To wannan daga wannan dare ta lazumtu. Wasu suna ta lazumtuwa da bullowa alfijir ne. Don haka za a ba da kwano guda ga kowane mutum, wato shi ake cewa zakatul abdan, zakar jikuna. Ana zakar kuɗi, ana zakar kayan noma, ana zakar ainihin wato dabbobi, ana musu zakka. To jiki ma, jikuna ma ana musu zakka, shine zakatul fitr kenan. To saboda haka wannan ita sunna ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya dora ta ga ainihin al'ummarsa, wanda manzo ya ce tuhuratul lisa'im, wato ita zakatul fitri hikimarta shine tana tsarkake mai azumi daga wani lagawu da rafasu, wani yasasshen zance da yi da wata kwarkwasa wadda ba a san mai azumi ya yi, amma kila wata tsotsayi ya sa ya yi a Ramadanu. To za ta wanke shi, ta tsarkake shi, ta tsaftace shi. Wannan shine hikimar zakar fitri. Sannan kuma tumatul lil masakin, ta zama abinci ne ga ainihin miskinai wanda ba shi da shi a wannan rana, rana ce ta farin ciki.
Ba rana ce ta a fita a yi aiki ko a je a yi bara ko a je a yi mola ba. Shi sa Ubangiji ya shar'anta ta, manzo Allah sama ya farkanta mana da ita cewa ka ba wa wanda ba shi da shi. Saboda haka abinci ne za a ɗauka a je a kai masa gidansa. To kaga an wadatar da shi ga barin zagaye, an wadatar da shi ga barin kodago, an wadatar da shi ga barin maula a wannan rana. To wannan ina cikin hikima ta zakatul fitri. Manzo Allah ya ce faman addaha qabla salati fa hiya zakatu maqbula. Wanda ya ba da zakat fitri gabanin aje ayi sallar idi, to zakka ce karɓaɓɓiya. Wa man addaha ba'da salah fa hiya sadaqatu min sadaqati. Wanda kuma bai bayar ba sai bayan an dawo, to sadaka kawai wannan ne. Amma tana zamowa zakatul fitri shine za a ba da ita gabanin a tafi zuwa ga masallaci. Shi yasa ma malamai suke cewa idan ya zama kana da yawan iyali, to ka yi ƙoƙari tun dare ya zama cewa duk an fitar, in ya so gari na wayewa sai dai a ɗauka a rabar da ita. To wannan ita zakatul fitri ƙofa ita ce ƙofa ta 72 da 73 daga cikin waɗannan ƙofofi na ayyukan alkhairi a Ramadan. Ƙofa ta ƙarshe shine ta 74, shine wato ƙoƙarin yin wato azumin sitti Shawwal, a biyar abin da za a raka kenan wannan wata na Ramadan, shine azumin sitti min Shawwal, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya biyar masa da ainihin sitti Shawwal, wato ya biyar masa da sittin min Shawwal, ya biyar masa da azumi shida daga watan Shawwal, kana kaso bidahar, wannan zai zama kamar ya azumci zamani ga baki ɗaya, ma'ana kamar ya azumci shekarar baki ɗaya. Domin shi watan Ramadanu Allah ya rabanya shi 10, kamar ya azumci wata 10 kenan. To kuma wannan wata kwana shida su ma za a ninka su shida, za a ninka su 10, kaga kwana 60 kenan, kaga wata 2 kenan, ga wata 10 ga wata 2, shekara kenan. Saboda haka duk wanda ya azumci Ramadanu bayan an ƙare Ramadanu, to a Shawwal kuma ya samu ya yi azumi guda shida, to ya ladansa kamar wanda ya azumci wannan shekara ne gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yan uwa, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓi ayyukan mu da muka yi a cikin Ramadanu, kuma Allah ya sa mu dukkanin abubuwan da muka koya a Ramadanu ya zama mun ɗore da su a wajen Ramadanu. Domin dama abin da ake nema kenan. Ramadanu makaranta ce wadda kowa ya zo ya yi karatu a cikinta, ya yi digiri, wani ya yi diploma, wani ma ya yi masters, kowa da irin abin da ya yi. Don haka da zarar Ramadan ya yi, to kuma me ya rage shine wannan aikin da muka koya sai kuma a gan shi a aikace, gashi ko muna yi. Shine amfanin ko kuma bambanci tsakanin wanda ya je makaranta da wanda bai je ba. Yawwa, wanda da ya je makaranta ya yi karatu, to babban abin da ake nema sai a ga tasirin wannan karatun a tare da shi. To saboda haka Ramadanu, wata Ramadanu wata makaranta ce da Allah subhanahu wataala yake zuba bayansa domin me? La'allakum tattaqun, dan Allah ya ga takawar kowa. Saboda haka abin da ka koya da baka iya tsayuwar dare ba, amma zuwan Ramadanu gashi nan ka iya turawihi, ka tsaya wa dare, sannan kuma ga mata tahajjudi, har za ka raba dare ko maka kila maka kwana kana sallah. To ashe bayan Ramadanu abin da ake nema, to kada a ce mun kuma ajiye sai wajen Ramadanin ya kewayo. A'a, mi ƙoƙari ko yaya mu samu su yan raka'o'i waɗanda a duk dare za mu ribaci wannan dare, ya zama cewa mun yi qiyamul layl. A da da Allah baka saba da yin azumi ba sosai da sosai, to amma ga Ramadani ya zo, ka kwana 30 tim ko ka kwana 29 kana azumi. To me ake nema? To ya zama cewa bayan Ramadanu ka dinka yawaita azumi, sawa'un azumin nan ne na Litinin da Alhamis, ko a'a wasu azumuka ne na musamman irin azumin Arfa, azumin ainihin Tasu'a da Ashura da shauran azumuka da ake yi, ya zama cewa to ka ɗore da yin dai ibada ta yin azumi a lokaci lokaci. Hakanan la'alla baka saba da karanta Alkur'ani a lokaci a ko da yaushe ba, amma Ramadanu ya zo, a watan Ramadanu kafin ya fita ka samu ka yi soka biyu ko ma uku. To kada kuma Ramadanu shige a kai ka ajiye Alkur'ani, shikenan kuma ka gama su wani Ramadanu. A'a, yi ƙoƙari ko da ainihin a wata ne ko soka ɗaya ce kai ko ma ba soka ba, in an samu a ce an yi rabi a wannan watan, wani watan ma an yi rabi ɗin, ya zama dai kar ka saki Alkur'ani. Inda ka zo kai training akan karatun Alkur'ani a watan Ramadanu, to kuma shikenan a wani training din naka sai ita ci gaba, ita ci gaba a ainihin wajen Ramadan. Tunda da ban saba ba, ban iya ba, to amma na je yanzu na yi training, to kuma wannan tasirin wannan aiki da kai shi ma sai a gan shi a ainihin wajen Ramadan. Hakanan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la Allah baka saba ka ɗauki carbi ka wa manzon Allah sallama salati 1000 ba, Amma sakamakon zuwan watan Ramadanu, a kullum kana manzo Allah sallama salati 1000. To a bayan Ramadanu, to tunda kai training, jikinka ya saba, yanzu ka goge da yin salati 1000 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to bayan Ramadanu ma yi ƙoƙari ya zama ka dora akan wannan. Baka saba, wataƙila baka saba da taimaka wa 'yan uwa ba. Watan Ramadan ya zo, a bibi 'yan uwa a ji wani irin hali suke ciki. Amma Ramadan ya zo, shikenan, ka san kowa ma dai azumi ake, kowa yana buƙatar taimako. Ka fasa buhun shinkafa, ka aikawa da 'yan uwa, ka aikawa da makota. To ashe ka ga yanzu ka yi training kenan wajen sabawa da yin sadaka kenan. Inda ba ka yi, to kada Ramadanu ya shige ya zama kuma shikenan ba a ƙara yi ba sai bayan Ramadanu. A'a, wannan ya koya maka bibiyar 'yan uwa, ka ji irin halin da suke ciki, a taimaka musu, wa mabukaci a bashi, makoci shi ma a bashi. To kaga Ramadanu ashe yayi training ɗinmu wajen yin wato kyauta, wajen taimako. To don haka wannan taimako mun yi digirinsa a Ramadanu, to kuma shikenan sai mu ɗora shi shi ma a wajen Ramadanu. To haka dai yan uwa, dukkanin irin ayyuka na alkhairi daga waɗannan ƙofofin alkhairi da muka ambata guda 74, to wajibi ne mun zo a watan Ramadanu mun yi kos ne akan waɗannan abubuwa. Abin da ake nema shine bayan Ramadanu kowa a gan shi ya tabbata akan wannan al'amari. To mun fito daga makarantar Allah kenan, mun samu certificate ɗin takawa da Allah ya ce la'allakum tattaquna. To don haka shine hikimar shar'anta azumi ga dukkanin al'umma ta musulmi. Yan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya sa mun samu tsira a Ramadanu, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda, Allah ya sa mun dace daga waɗanda Allah subhanahu wataala ya yanta su a cikin wannan wata. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya wa wannan gidan talabijin wato ainihin albarka, Allah ya daɗa ɗaukaka shi, Allah ya taimaki dukkanin ma'aikatan gidan gabaki ɗaya, Allah ya taimaki shugabar gidan, Allah ya maimaita mana kuma wannan takrimi da aka mana, Allah ya karɓi ayyukan. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.